Ɗaya daga cikin illa da sabon Allah ke ma bawa shine tauye mishi hankalinsa da basirarsa. Za ga mutum ya cika kamar kamili, ya san ya kamata, matuƙar zai tsunduma cikin sabon Allah, to wannan sabon Allah sai ya gusar da dukkan hankalinsa. Sai ya dawo yana rayuwa yana jan kansa ne kawai zuwa ga abin da zai cuce shi, ba abin da zai amfane shi ba. Kamar yadda muka yi bayani, Ibn al-Qayyim yana cewa shi dama hankali ba ka iya wanki da guga shine hankali ba, ba ka iya tuka mota shi ke nuna kana da hankali ba, ka iya karya hula ko saye da sayarwa, wannan ba shi yake nuna cewa mutum na da hankali ba. Abinda ake nufi da hankali shine ya zama za ka iya bambance abin da zai cuce ka daga abin da zai amfane ka. Idan ka rarrabe su kuma, za ka iya tursasa kanka zuwa ga abin da zai amfane ka, kuma za ka iya tursasa kanka gudun abin da zai cuce ka. Wannan shine hankali. Lokacin da ka zam ba za ka iya bambance abu kaza zai cuce ka ko abu kaza zai amfane ka ba, baka da hankali. Lokacin da ba za ka iya jan kanka zuwa ga abu mai amfani ba, kuma ba za ka iya tilasta ma kanka barin abin da zai cuce ka ba, ina hankali? Shi yasa duk lokacin da aka tura yaro makaranta, makarantar boko ne ko islamiyya, sai ya tsaya a hanya yana wasa yana ƙwallo, sai a ce mishi baka da hankali. Me yasa? Saboda yanzu ya gagara ya bambance karatu da neman ilimi da wasa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa muka yi bayani, ba yadda za a yi, ba ta yadda za ka iya nemo dalili ka iya gano hankalin mai shan taba. Wani abu ne da duk duniyar masu hankali malamai, duk duniyar masu hankali masu mutunci ko ba da malamai ba, duk likitocin duniya sun daidaita, wannan tabar za ta nakasa ka, za ta ma illa, amma kuma kana ta sha. Kaga wannan mai shan taba ba zai iya guje ma abin da zai cuce shi ba. To ina hankali ana? Wani abu ne da kai ma ka yadda zai cuce ka, kai ma ka yadda zai cuce ka, amma ka gagara rabuwa da shi. To hankali shine ka iya gano abu kaza zai cuce ka, abu kaza zai amfane ka, sannan ka iya gudun abin da zai cuce kan, ka zakke ma abin da zai amfane ka. Amma duk yadda za ka ɗau wanka, in ba za ka iya guje ma abin da zai cuce ka ba, asali ma za ka iya kai kanka zuwa ga abin da zai cuce ka. To ina hankali anan? Babu. To ɗaya daga cikin illar sabon Allah shine tafiyar wa mutane da wannan hankali. Shi yasa zaka ji a cikin Alkur'ani sai Allah ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Yahudawa ne, ka duba basira da technology da suke da shi. Allah sai ya ce zaka ji wawayen nan suna cewa, saboda duk abin da suka damu da shi shine abin da za su taba yau da gobe a rayuwar duniya. Abunsu na tutur har abada gidan lahira sun haƙura da shi. Akwai hankali? Muna ba da misali, mutum ne aka kawo mishi mashin Bajaj sabuwa fil, aka ce mishi wannan in ka karɓa naka ne, mallakar ka ne, ka fi son a baka mashin ɗin ko a ɗauke ka a jirgin sama a je Abuja da kai a dawo da kai? Sai ce a ɗauke shi a jirgin sama a je Abuja a dawo da shi. Yana da hankali? Me yasa? Saboda ya yarda da abun da ba nashi ba, ya bar abin da nashi ne.